Gwamman ƙungiyoyin matasan na mata da maza da ke jihar Kebbi sun gudanar da zanga-zangar lumanar ce domin nuna rashin goyon bayan su ga zanga-zangar faɗin ƙasa da ake shirin gudanarwa bisa halin matsin rayuwa da 'yan ƙasa suke ciki. Da suka ce zanga-zangar da ake shirin gudanarwa wani salon makirci ne kawai don son tayar da zaune tsaye a tarayyar Najeriya, lamarin da ba zai haifar ma 'yan ƙasa ɗa mai ido ba. Da suke magana ɗaya bayan ɗaya, waɗanda suka jagoranci zanga-zangar cewa suka yi sun shirya jerin gwanon ne bisa ra'ayin kansu, ba wai wani ko wasu suka ɗauki nauyinsu ba.
Matasan jihar Kebbi mun yi meeting, mun ta tattaunawa, babu dalilin da za mu yi zanga-zanga.
Bisa wannan, sun yi kira ga matasan jihar Kebbi da ma na ƙasa baki ɗaya da su yi fatali da kiraye-kirayen da wasu maras kishin ƙasa ke yi na gudanar da zanga-zangar ƙasa.
Ɗalibai jihar Kebbi gaba ɗaya ba mu goyon bayan wani zanga-zanga. Ko ba za mu taɓa goyon
Ministan kasafin kuɗi da tsare-tsare na cigaban ƙasa, Sanata Bakar Atiku Bagudu, na daga cikin makarraban gwamnati da suka tarbi matasan a fadar gwamnatin jihar Kebbi, tare da jan kunnen su kada su yarda wasu su yi amfani da su wajen tarwatsa Najeriya.
Cewa jihar Kebbi ƙarƙashin Ƙauran Gwandu kullum za a goya ma gwamnatin tarayya baya. Ne wanda zai haifar da alheri, don haka Allah ya ƙara mai wannan da ya ja ma jiha Saka mishi da
Gaskiya ne. Ai, ba hana kiɗa ba. Amin, amin, baba.
In dawo kan abin da na gani nan, samari maza da mata da suka zo suka yi tattaki domin su ƙara nuna girmamawa ga Ƙauran Gwandu, domin su ƙara nuna suna jin kiran da ake musu.
Da yake gabatar da jawabinsa ga dandazon matasan, gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris jinjinawa hangen nesan matasan yayi bisa shirya zanga-zangar ta lumana don nuna rashin goyon bayansu ga zanga-zangar ga gwamnatin tarayya.
Mun yi kowa jin daɗi da shike al'ummar jihar Kebbi sun ga ya dace su hidda kansu cikin wannan abin da ake son a yi wanda bai kamata ba.
Haka zalika ya jaddada ƙudurin da gwamnati take da shi wajen kyautata rayuwar matasa.
Gwamnati tana nan tana ƙoƙari da hito da hanyoyi waɗanda za a taimaka ma matasa. Mun fara, amma za mu ƙara ninkin da ninki.
Wannan zanga-zangar dai na zuwa ce daidai lokacin da wasu 'yan Najeriya ke ci gaba da kiraye-kirayen a fito domin gudanar da zanga-zangar a faɗin Najeriya baki ɗaya bisa dalilin matsin rayuwa da ake fuskanta, domin janyo hankalin mahukunta a tarayyar Najeriya, lamarin da ya haifar da mabambantan ra'ayoyi tsakanin 'yan ƙasa. Muhammad Yazid Umar, labaran Equity TV.